Masu sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake sauraronmu a cikin wani sabon shirin na labaran basa. A cikin shirin namu ne za ku ji labarai guda 15 da suke tashe a wannan lokaci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Labari na farko. Mai horar da Barcelona Xavi Hernandez ya shiga lahaula yayin da 'yan wasan Barcelona suke ƙoƙarin yi masa bore. Kafafen sadarwa da dama, ciki har da ESPN, sun rawaito cewar Xavi na cikin tsaka mai wuya saboda wasu 'yan wasan da ke babbar ƙungiyar tuni suka yanke fatan ganin za a samu nasara da su. Da yawa daga 'yan wasan suna ta tambayar salon da ƙungiyar ke buga wasa da shi, kuma suna cikin fushi da shi akan yadda yake yawan cewar sun gaza kataɓus da salon buga wasan Barcelona. Tabbas Xavi na tsaka mai wuya kuma komai zai iya faruwa. Wannan rahoto ESPN FC ne suka rawaito. Labari na biyu, abubuwa na ci gaba da gudana yayin da Jorge Mendes ya yi wa Joan Laporta ta yin naɗa Jose Mourinho a matsayin sabon mai horar da Barcelona, kamar yadda El Nacional ta rawaito. Ana yi muna shan shayi, za mu ci gaba da sanya ido. A labari na uku kuwa, za ku ji cewa Joan Laporta ya yi ƙoƙarin korar Xavi. In koyi hakan, lalle Xavi zai tafi salin alin ba tare da kawo karafkiya ba, kuma ba zai amshi kuɗin sallama ba. Zai yafe, sannan kuma dukkan albashin da yake bi ba za a bashi ba har zuwa ƙarshen kwantaraginsa, kamar yadda Javi Miguel ya rawaito. Labari na uku ko kuma na huɗu shine Barcelona na sha'awar ɗaukar ɗan wasan Manchester City, wato Kalvin Phillips. Barcelona za ta so ɗaukar ɗan wasan domin tada komada da mashashar da take addabarta. Atletico Madrid, Crystal Palace, West Ham, Newcastle, Juventus su ma suna fatan ɗaukan ɗan wasan, kamar yadda Matlo DT ya rawaito. A labari na biyar kuwa, rige-rige ya ɓarke tsakanin Barcelona da Real Madrid akan wani ɗan wasan Barcelona mai baiwar ƙwallo mai suna Kaul Elias mai shekaru 17. Ɗan wasan na buga ƙungiyar Brazil Fluminense wasa ne a matsayin ɗan wasa mai kai hari. Kuna ganin Barcelona za ta iya ɗaukan wannan ɗan wasan kuwa? Telefootball ita ce ta rawaito wannan rahoto. Labari na shida shine halaccin da mai sulhu ke yi wa Barca na iya zamantowa abin da zai zama sillar zuwansa a Barcelona. Duk da nagartaccen tayi da matsin lamba da yake samu daga manya-manyan ƙungiyoyin Turai irin su Jaba, PSG, Manchester City, Arsenal, United da kuma Chelsea. Dan wasan ya yi gema da gaskiya ce zai jira Barcelona, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na bakwai kuwa, za ku ji cewa Barcelona na son ɗaukar jagora wato Jesse Lingard mai shekaru 31 ba tare da ba da ko asi ba a wannan watan. Sha'awar ɗan wasan na ƙara zafafa ne saboda albashinsa ba zai zama matsala ba ga dokar ƙayyade cinikayyar 'yan wasa ta Financial Fair Play wato FFP. Za a iya inganta Barcelona da Lingard kuwa? Wannan rahoton Sergio Saul na MD shine ya rawaito. 'Yan jarida sun tambayi Raphinha da za su iya buga wasan zakarun nahiyar Turai na ƙarshe, inda Raphinha ya tambayi ɗan jaridan hasashen ƙungiyoyi da za su buga wasan ƙarshe na Champions League, sai ɗan jaridan ya ce eh. Nan take Raphinha ya ce Barca da Manchester City ne. Kuna ganin wannan mafarki ko kuma zance na Raphinha zai iya zamtowa gaskiya? Labarinmu na tara shine Barcelona sun aika da wakilansu da ke nemo 'yan wasa guda biyu domin su kalli wasan Estevao Willian, wanda aka fi sani da Messinho, a zahiri a cikin gasar Copa Sao Paulo de Juniores. Messinho ne, kamar yadda aka sani, ƙungiyar ta Blaugrana tuni ta sahale tare da amincewa don tauma tattaunawa ta gemu da gemu domin cimma matsaya, kamar yadda majiyoyi masu tushe suka tabbatar, kamar yadda GB Sans ya rawaito. Labari na 10 kuwa, za ku ji cewa Bruno Guimaraes ya gaji da gafara saniya bai ga ƙaho ba, saboda haka ya ce ba zai jira Barcelona ba. Tuni ja ba saka baki a barmiki wato PSG ta ci gaba da kai kura wajen ganin ta ɗauki ɗan wasan. Farashin Bruno Guimaraes dai yanzu ya kai adadin euro miliyan 100, wanda hakan ya sa Barcelona ba za ta iya shiga gudun fanfalakin neman kawo shi ba. Joe Kumpiera ne ya rawaito wannan rahoto. A labarinmu na 11, za ku ji cewa masu taimakawa Xavi a Barca waɗanda suka nemi a ɓoye sunansu sun nuna fushinsu akan rashin gaza cilla ƙwallo da Lewandowski yake yi a kakar wasa ta bana, kamar yadda Paul Balus ya rawaito. A labarinmu na 14, za ku ji cewa Rahoto na musamman ne aka haɗa inda De Ligt na Bayern Munich yake cikin wani yanayi na damuwa, yayin da Bayern Munich ɗin take ƙoƙarin wajen ganin ta kawo Ronald Araujo na Barcelona. De Ligt ka iya barin Bayern a kakar wasa mai karewa saboda alaƙa tsakanin shi da Thomas Tuchel ta yi tsami. Bayern a shirye take ta ba da ɗan wasan ga FC Barcelona akan ɗan wasa Araujo. Waye zai yi ciko? Bayern ce za ta yi ciko ko Barcelona idan wannan cinikin ya kasance? A labarinmu na 15 kuwa za ku ji cewa Thiago Motta na ɗaya daga cikin waɗanda Deco ke son ya maye gurbinsu da Xavi idan aka saita masa hanya, kamar yadda Esporte 3 ta rawaito. A labarinmu na 16 kuwa za ku ji yadda Xavi ya yi wata magana wacce take nuna ranar da zai iya barin Barcelona. Xavi ya ce, "Idan da a ce ban lashe La Liga ba a kakar wasan da ya wuce, da ba za ku ganni a nan ba yau. Duk ranar da ƙungiyar ta faɗa min cewa akwai matsala, tabbas zan bar ƙungiyar nan ba tare da wani kace na ce ba." Xavi ya yi kalamansa ne a yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa take shirye-shirye wajen ganin ta tunkari ƙungiyar nan ta Unionistas Salamanca a wasan ƙungiyoyi na 16 da za a buga na Copa del Rey. Za mu zuba ido mu gani domin jin ko kuma ganin yadda abubuwa suke kankama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Na bar ku lafiya, masoya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, a huta lafiya, sai wani jikon.